Nan ne gun tsayuwarku? Ya kamata ku sani wanda ya kasa shi yake kwashewa, kamar yadda wanda ya shuka shi ya dace ya girbe. Za kuma ku gani wanda ya ajiye shi zai ɗauka. Abu ɗaya za ku yi masa idan ya kasa ɗauka, ku kama masa.
Kenan mai gida, wanda ya gani sai dai ya kau da kai kenan?
Idan ina zaton ba a gan shi ba, zai iya wani abu a kai. Idan kuma an gan shi, kaga an yi kallon kallo kenan.
Waton dole bayan kula akwai kallo kafin aiki kenan.
Ƙawata, anya za mu ci moriyar karatun nan da muke yi?
Gaskiya tunaninmu da ke a yau ya zo ɗaya, kuma ba za mu ci ba. Sai dai akwai hanyar da za ki amfani da iliminki a ko'ina. Irin amfanar da kike nufi kuwa ba mu a ciki, ki fidda rai.
Ba fa ina magana ba ne a kanmu. Duk wata 'yar talaka karatu kawai take. Amma ba ta samu damar ƙarasa inda za ta mori karatunta ba. Idan kuwa ta shiga gidan miji, shikenan zance ya ƙare. Zara, akwai mafita akan wannan lamarin?
Mafitar mu ɗaya ce a gidan miji. Idan ka yi sa'a yana da halin da za ka ci gaba da karatu, sai ka ci gaba. Idan kuma ba shi da shi minal, sai dai haƙuri. Idan kuma Allah ya sake kawo wata hanyar, sai mu yi amfani da shi wajen cin moriyar karatunmu.
Mu tafi.
To ƙawata, yau dai mun yi, sai kuma fatan Allah ya kai mu gobe. Na gode da rakiya kullum. Allah ya kawo hanyar, sai fatan Allah ya kawo hanyar da zan saka miki.
Ai ƙawata baki sani ba, ina amfana da zaman da nake yi ne. Da ba don haka ba, da tuni na canja hanya, saboda ina karo da abubuwa marasa daɗi in na biyo wannan hanya. Amma saboda amfanin da nake daga gare ki, ba zan taɓa canja hanya ba.
Idan ku haka ne, akwai maganar da baki taɓa faɗa min ba duk zaman da nake da ke.
Kuma haka ne, kin san akwai magana ta mutum ɗaya, akwai kuma ta mutan gida. Akwai kuma ta abokai, akwai kuma ta ƙawaye. Sannan akwai ta ƙawa.
Kin ga ya za a ki warware min wannan lissafin?
Ki bari Allah ya kai mu gobe, zan gaya miki.
Sai an jima. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Me na ga kina tafiya kina wani karariya kina wani runguɗa, daga ina kike haka?
Makaranta.
Makarantar da ake tashin ku tun tantane sai yanzu kika kama hanya kika dawo? Amma ba dai lokacin da aka saba tashin ku aka tashe ku yau ba.
Wallahi yanzu aka tashe mu, lokacin da ake tashin mu.